Kwance a ɗaki na, kwatsam na ji an ringing bell ɗin ɗaki na, surprise gift ta zo ɗaki na, wani ƙaton kwali ne. Ku fito mu buɗe mu ga mene a ciki. Na ɗauko fafa ke wuƙa na fara wangale kwali. Na yi masifa jin daɗin wannan kyautar, domin me zan ce ne, abu ne da ya zo a daidai inda ake buƙatar shi. Ƙaton scooter na cikin ɗinki ne, ashe scooter ne. Bara ku gani kuma, electric scooter, ga cajan shi nan, wayyo daɗi. Ba ne maza maza na ɗore shi na haɗe shi, ku ga yadda na zan hau kan titi na fara ɗana shi. Na ɗauko screwdriver na zo na ɗore tayan gaba, na zo na ɗaɗɗora shi, na ɗaɗɗora notin da ake buƙata, gashi har na gama haɗa shi. Wai akan gado nake haɗa scooter, kai jama'a, na saka handle, na saka komai. Babban abin da ya burge ni da shi ne zaka iya lanƙwasa shi ka ajiye shi, sannan kuma zaka iya ɗaga shi idan ka gaji, zaka iya ɗaga shi kuma ka tuƙa shi, wai irin zaka ɗauke shi zama dai portable. To ku fito mu tafi waje mu je ɗani. Eh mana. Babban daɗin shi, ba ruwanka da jiran bus idan zaka je irin shopping haka, kuma idan zan je gym, ko kuma idan zan je wani waje da kun gani. Eh mana, wiu wiu kut. Ga kuma yana da gudu gaskiya sosai, ga kuma caji ake masa, ba ruwanka da wani saka mai, kawai caja shi zaka tafi ka tafi yawo. To sai an jima.